Da kansa, wallahi tallahi, mai girma gwamna ya kira ni akan me yasa zan yi rubutu akan na ce this is wrong, wato ruguji filin, wato shataletalen gidan gwamna ba daidai ba ne ba. Ba wanda ya san mai ƙarya, ba wanda ya san mishi ƙarya ko mu ce an yi wani abu da ba yi ba. Wasu na ganin cewa kamar ba yi ba. To wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma a tambayi shi ne girma gwamnan, ya san an yi wannan. Kuma ni ma a gaban lauyoyi abokina da abokaina, ina cikin kotu ya kira ni, na sunkuya na ɗaga wayar, abin da ya fara faɗa shine, "Yaya za ka yi haka?" To saboda haka wannan shine abin da ya faru, kuma aka buƙaci mu kare gwamnati akan wannan abubuwa. Ni kuma tunda ba wanda ya min karatu, ba wanda ya taimake ni a wani abu da nake yi, kuma ni ba yaron wani ba ne ba, ba za ka ce min in kare abin da ban yarda da shi ba. Ba to su ne muke so ni a ranmu ko na kamar haka ba. Gyara ake so a yi. Gwamnatin jihar Kano ce wannan, ba ma'asumiya ba ce ba, tana yin laifuffuka, tana yin ba daidai ba, wajibi sai an gaya mata, kuma tana ayyuka na gari, muna faɗa, kuma in ta daidai za mu fito mu ce kaza daidai ne.
Waɗannan kalamai da kai, wasu suna ganin kamar akwai rashin riƙe sirri da za ka yi magana da babba kamar mai girma gwamna, amma kuma daga baya ka zo ka fallasa. Kuma wasu suna ganin kamar akwai shakku akan ƙarfin riƙe sirrinka a matsayinka na lauya, wanda jama'a za su bayyana maka sirrinsu domin ka ba su kariya ta shari'a.
Ba haka ba ne ba. Wato akwai abubuwa da dama da ba zan faɗe su ba wanda muka yi na mutum da mutum, wannan ba zan faɗe shi ba. Amma duk abin da ya shafi mutane kuma ya shafi public interest, wato abin da zai shafi jama'a kai tsaye, wannan babu aibi a cikinsa. Kuma in dai ba sharri kawa mutum ba, wanda in ka mutum shari'a Allah yana nan zai kalle shi. In dai ba sharri kai ba, wato lallai duk abin da ka faɗa na gaskiya yana nan. Amma idan ba daidai bai shafi jama'a, to wajibi ne sai an faɗa. Kuma me aka faɗa? Ba wani abu da aka faɗa har yanzu. Har yanzu ba a ce ga wani abu da aka yi ba. Akwai abin da aka faɗa ai ko bacci ba za a yi ba, amma ba za a faɗa ba saboda wato bai kamata ba. Kuma wannan ba mun yi ne a matsayi na lauya ba. Ni ba kamar na faɗa maka, mu'amala kala uku muka yi. Mun yi mu'amala wato a matsayi na lauya, wannan sun sani, dan wato ɗaya daga cikin case a da ne handal lafakaran, kusan case ɗin da ne shine case ɗaya ma wanda aka ci shi a jam'iyyar NNPP, case ɗin da aka tsakanin Kunci da Tsanyawa, ni na yi shi, kuma shine kusan case ɗaya ko biyu wanda aka ci nasara ga baki ɗaya ma jam'iyyar. Na yi magana akan wannan? Ai ban yi ba, domin kaga magana ce akan lauya.
Waɗanda suke suka ka suna ba da cewa za ka iya sanyawa kanka ɗan ba nan gaba manyan mutane su daina hulɗa da kai saboda ba ka iya riƙe sirri.
Wato wanda ma bai sani bai sani, idan ya zama cewa wato mutum zai karɓi amanan mutane kuma ya shiga wani abu na wato cin wannan amana, ko kuma ya zama cewa zai sauya akan wani abu da ya zama cewa shi ya kamata a yi na wato nagari, ko kuma ya zama cewa ga abin da yake daidai na bin doka, za a karya wannan doka don wani dalili na daban, ko kuma a yi karfa karfa. To idan shugaba ne kai, ka sani cewa in dai har ka yi mu'amala da ni akan irin wannan abubuwan, to kada ka taɓa tunanin cewa in dai har wannan abin kuma ya shafi jama'a, ba abun ni da kai ba, to kada ka taɓa tunanin cewa wato ba zan iya fitowa in ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza ma. Ni ma idan na yi wani ya faɗa. Social media yadda take a ka'ida, idan kai rubutu za ka samu cewa duk shekara wannan rubutun zai dawo. To a jiya sai wani rubutu da na yi wanda a ciki na faɗi wasu halaye na wanda na fahimta na shi mai girma gwamna, musamman halayensa wanda suka shafi administration, ma'amalarsa da jama'a. A ka'ida ta da kuma ka'idar hankali, duk wani abu da yake tsakanin ka da mutum na private wanda ya shafi kai da shi da kuma rayuwa ta mutum da mutum, to wannan ba zai fito fili ba. Amma duk abin da ya shafi mutane da kuma wani abu da jama'a za su yi amfani da shi gurin yanke wani hukunci, to akwai wajibci ni a kaina, tunda layin da na ɗauka shine na public commentary, kamar fashin baki, akwai wajibci a kaina in fito idan akwai wani abu da ya sauya in ga jama'a, domin in baka yi wasa ba sai a amfani da abin wata rana akan ka cewa ai kuka ce kaza. Ba abin da ban faɗa ba akan Buhari da soyayyar da aka nuna mashi da abubuwa irin wannan, muka fito muka yi mai campaign, dama daga baya kowa ya ga yadda abubuwa suka koma. Saboda haka sai nake ganin cewa lalle akwai buƙatar idan an samu canji, wato mutum ya canja da niyyar aika saƙo ga su wa'annan shugabanni domin su canja su dawo kan abin da ake so su dawo.
To a yanzu kamar menene za a iya cewa gundarin abubuwan na shi gwamnan jihar Kano da suka canza?
To akwai abubuwa da dama, domin ba zan manta ba shi mai girma gwamna da kansa ya kira ni a waya ya gayyace ni, wato in zo in taimake shi a wancan zama da a wannan wato sasa da aka yi. Kuma a lokacin haka ya alkawarin za ta kana cikin wato campaign team. To a wani lokaci sai nake cewa ina ganin Wato ba sai an saka na cikin campaign team ba, amma dai zan ci gaba da shawarwari na da zuciyata da kuma auna abubuwa domin in ga wa ya kamata ma in zaɓa. A wancan lokaci ban ma riga na yanke shawarar wa ya kamata in zaɓa ko in tanyawa ba. To saboda haka daga baya bayan na lissafi na ga cewa shi ne wanda ya fi zama a haƙƙin taimakawa kuma in ba shi goyon baya. Saboda haka muka shiga muka yi duk wancan abubuwa da muka yi ta hanyar faɗan maganganu da baki da kuma hanyar wato yin kamfen kafa da kafa da kuma hanyar ma shari'a, domin hanya uku muka taimaka musu duka, kuma mun yi wannan kuma ba ma da na sani, ba na da na sani taimaka mushi. To amma akwai haƙƙi a kaina, domin akwai da dama da suka zaɓi wannan gwamnati saboda mu da kuma abubuwan da muka faɗa. To akwai haƙƙi kenan a kaina da wannan mutanen, idan akwai wani abu da ya canja yanzu kuma ka fito ka faɗa, wato ba don komai ba saboda posterity, abin da kira gobe. Idan kai shiru akan wani abu, to zai zama cewa kaman ka munafunci jama'a kenan, domin ka gaya musu kaza yau, gobe kuma wani abin ya zama baya nan, wajibi ne ka fito ka gaya musu. Idan akwai buƙatar in baka misali akan wannan, zan baka misali da dama, kuma wato record nake ajiyewa na gwamnati ɗaya bayan ɗaya, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza ga kaza an yi, ina ganin mai kyau ne, lokaci kaza an yi abu wanda yake ba da kyau ba. Abin da na so in yi shine in ɗauko wannan bayanan tiryan tiryan da abubuwan da suka faru, ko kuma in yi wata wallafa ma wato akan abubuwan da aka yi, duk da cewa ina ganin kamar yanzu abin yayi wuri, yau bai fi shekara guda ba ko na kuma haka. To amma dai lallai akwai matsaloli da aka samu da dama, da yawa daga cikin abubuwan da muka zargin da zargin gwamnatocin baya, wato na yin ba daidai ba da ko saka 'ya'yansa a cikin wato mulki da kuma wasu daga cikin mukarrabai wanda cikin abubuwan da ba daidai ba. Magana ce akan rusau da aka yi a jihar Kano, domin shi ne kusan abu na farko. Kamar na gaya maka, kundi ne nake da shi da abubuwa na wanda hujja dai a cikinta da wasu abubuwan dalilai, insha Allah ba dai a kurye mu ba. To a cikin wannan abu na farko da ya fara faruwa tsakaninmu da wannan gwamnati, wanda ya sa kamar muka ɗan raba hanya a wancan lokaci, ko kuma ya zama cewa an samu ba dai wato wani abu na rashin jin daɗi, wato shine rusau da aka fara yi. Da aka fara wannan rusau, wato a matsayin lauya na san cewa hanyoyin da ake bi wurin yin rusau nan ba daidai ba. Domin me? Domin a daidai wannan lokacin da ake rusau din ina kotu, wato da tsohuwar gwamnati da ta gabata akan filin Holborn. A lokacin su ma an ruguje filin Holborn, ni ne lauyan da yake cikin kes ɗin, kuma a kotu muna magana akan cewa ba a bi ka'ida gurin ruguje filin Holborn ba. To muna cikin wannan kuma sai gashi kuma gwamnatin da muka wa campaign, muka wato ainihin tsaya muka ce za ta yi daidai, za ta yi kaza kaza kaza, kuma sai gashi tana rushewa jama'a irin wancan. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muke faɗa shine idan za ka rushe mutum abubuwa, sai ka ba da notice, sai ka bashi dama ya ɗebe kayansa, kuma sai ka bi ka'ida gurin rugujewar, sai ka bashi diya da wasu abubuwa irin wa'annan. Duk da cewa na gamsu akwai inda aka gine-gine ba daidai ba, amma ko ba daidai aka yi ba, in dai gwamnati ce ta yi, to akwai buƙatar kuma a bi hanyar daidai domin warware wannan abin, domin ana cewa addararu la yuzalu bid-darar, ma'ana baka cire, baka gyara ɓanna da ɓanna. To abin da fara wancan lokaci kenan. Saboda haka muka faɗa baki da baki, na gaya miki kuna cewa wato wannan rusau da ake a jihar Kano ba daidai ba ne, Excellency, duk da cewa ana abubuwa lokacin an fara saka street lights. Na mai godiya tukunna, na ce abubuwan da ake na saka street lights da wasu abubuwa da aka fara a wancan lokaci da Hasiya Bayero yayi daɗi, amma ina da shawara, Excellency. Kuma na faɗa cewa abin da na faɗa ne na gaya maka cewa abin da ake yi na rufe ɗin nan fa ya saba wa doka, kuma za a iya samun matsala nan gaba idan mutane suka je kotu. Yadda ka san ina duba, washe gari sai aka ruguje filin wato shagunan da suke masallacin Idi. Kuma bayan an yi wannan rusau, ya zama cewa mutanen suka je kotu bayan sun tafka asara, mutum yana ɗiban kayansa, barayi da sauran jama'a masu ɗiban ganima suna ɗiban kayansa duka. Bayan an gama wannan abubuwan, kowa ya san abin da aka ba sai na faɗa ba. Kuma aka je kotu aka ci jihar Kano taron naira biliyan 3, kuma aka biya da asusun da kuɗin asusun wato gwamnatin jihar Kano, bayan an rufe wa wato gwamnatin jihar Kano account ɗinta. Kaga duka wannan da an yi daidai da babu matsala a cikin wannan. Kuma wannan ba shawara ba ce wadda kin ɗaukar ta zai zama daidai, domin akwai shawarar da in ka ba mutum bai ɗauka ba, baka da matsala, ba mamaki wata hanyar. To amma wannan ba daidai ba ne dalili. Kaga wannan shine abu na farko. Bayan wannan, wato babu daɗewa sai kawai muka tashi muka ga cewa wato an ruguje filin round about ɗin gidan gwamna, babu bayani, babu wani abu kamar wannan. To shi ma wannan ya tada mana da hankali. Kuma a lokacin da sassafe na magana da yan Kwankwasiya da dama, akwai wani yaro bana son faɗi sunansa, duka mun yi magana da wasu abubuwa irin wannan. To kaga bayan wannan da kansa, wallahi tallahi, mai girma gwamna ya kira ni akan me yasa zan yi rubutu akan na ce this is wrong, wato ruguje filin wato shataletalen gidan gwamna ba daidai ba ne ba.
Ba wanda ya san mai ƙarya, ba wanda ya san mishi ƙarya ko mu ce an yi wani abu da ba yi ba. Wasu na ganin cewa kamar ba yi ba. To wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya.